Masana harkokin siyasa na buga ayar tambaya ga wasu daga cikin jagororin siyasar ƙasar nan da suke da ɗabi'ar canja sheka zuwa wasu jam'iyyu. Shin gazawa ce ta waccan APC maja da aka yi a baya ta kai su ga ƙoƙarin sake kafa wani sansani? Ko kuma san rai ne na siyasa suka zo da shi don mayar da hannun agogo baya?
Dole talaka ya tambaya ya ji, shin wannan haɗakar da za a fita, waccan haɗakar da aka yi ta baya ta gaza samar da abin da su waɗanda suka yi haɗakar suke so su yi ne, suke so su fita su samar da wata haɗaka, ko kuma a'a, daman haɗaka ce aka yi ba tare da wata manufa ko tsarin fitar da talakan Najeriya ko jiyar da shi daɗi ba?
Yayin da Malam Nasiru El Rufa'i ya ce akwai wasu gaggan jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar PDP na kan hanyar su ta komawa jam'iyyar SDP. Yanzu haka dai waɗanda suka yi wa jam'iyyar takara a shekarar 2023 sun ce ba za su zauna inuwa guda da tsohon gwamnan jihar Kaduna ba saboda waɗannan dalilai.
El Rufa'i ɗin nan dai yana ɗaya daga cikin wanda ya amfani jam'iyyar APC, amfana kuma na gaske. A lokacin da aka zo ake cewa ake ba da sunaye ga majalisa na tantancewa na ministoci, ai da ya san cewa ba akan daidai ake ba, sai ce a baya so kara kai sunansa. Amma an kai sunansa, wanda ana ka sami takaddama, wanda wannan fashin ne ya fusatar da shi, ya ce ya fice ya bar jam'iyyar. To shin 'yan jam'iyya da suke ta bin jam'iyyar ba wani mukami a hannunsu, su kuma su yaya?
'Yan gwagwarmaya sun ce watsa tsaba da ɗan gidan shugaban ƙasa Seyi Tinubu ke yi wa talakawan arewacin Najeriya don sake bashi dama a kakar zaɓen shekarar 2027 mizani ne da ke nuna baƙin jinin Tinubu na sake baibaye al'umma da suke ganin damar da yake nema akwai wahala a ciki.
Ai yanda Seyi Tinubu din yake zuwa fadojin sarakunan mu babu girmamawa. Ka duba yanda ya miƙa wa Sarkin Zazzau hannu, ka duba yanda ya je masarautar Damaturu, yanda ya zauna a kusa da kujerar sarki, ba girmamawa, babu da'a, babu risinawa. Kawai abinda ba zai taɓa yi wa Alaafin of Oyo ba, abinda ba zai taɓa yi wa Oba of Lagos ba.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Da alama dai jam'iyyar adawa ta SDP ta fara rasa wasu daga cikin manyan jam'iyyar tun bayan da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya shiga jam'iyyar a makon da ya gabata. Ahalin jam'iyyar SDP sun ce abin takaici ne yadda Malam Nasiru El Rufa'i, saboda wata buƙatar kai da bata biya ba, shine ya tsallake jam'iyyarsa zuwa jam'iyyar SDP don jefa musu shubuha. Na baya bayan nan dai waɗanda suka fita daga cikin jam'iyyar ta SDP shine ɗan takarar gwamnan jihar Kano Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa da kuma ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar a zaɓen da ya gabata na shekarar 2023, Injiniya Yusuf Buhari, da wasu shugabannin jam'iyyar SDP a jihohi da ake da su a wannan ƙasa. Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa, wanda tsohon ma'ajin jam'iyyar APC ne na ƙasa, ya ce sun shirya ficewa daga jam'iyyar ne sakamakon yadda shugabancin jam'iyyar tasu ta SDP ya sauka daga kan manufa da tsarin da aka kafa jam'iyyar aka yi. Haka kuma ya ce waɗanda jam'iyyar ta karɓa a yanzu ba su da kishin jama'a, sannan ba su damu da halin da ƙasar ke ciki ba, illa kawai buƙatar kansu da suka sanya a gaba. Cikin wata tattaunawa da shirin Baje Haja ya yi da Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa, ya ce sun zaɓi komawa tsohuwar jam'iyyarsa ta APC sakamakon gamsuwa da kamun ludayin yadda shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ke tafiyar da wannan ƙasa, musamman dawo da ƙasar kan turba ta hanyar samar da manufofi da tsare-tsaren da za su bunƙasa siyasa da tattalin arziki.
Saboda daidai waɗanda ma suke ma magana shigowa cikin jam'iyyar, sai a kalle su a ga cewa shin shigowa ake akan ra'ayi, akan aƙida, akan ƙoƙarin manufar gyaran Najeriya, ko kuma shigowa ne akan son zuciya da fushi. Haɗuwa kamar Allah misali, haɗaka da aka yi na jam'iyyar APC lokacin da aka yi ta 2011, daga 2010 zuwa 2011 da aka yi ta ba mu haɗaka, to ba haka aka yi ta ba. In ka kula za ga abin da ke gaba a lokacin nan shine ƙasar tana cikin wani hali, ya za a yi shi na kai wannan haɗakar. Masu dawowar sai ka kalle su, to shin me ya dawo da su? A'a, dawowa ne akan matsalar Najeriya da halin da ake ciki a Najeriya, ko Ko kuma in dawowa ne akan su matsalolinsu ko abin da kuma yake damunsu nasu na kansu. Wannan shine abin dubawa a ciki. Ni ban ga hikima ba, ban ga dabara ba a matsayinmu na 'yan arewa, a matsayinmu na 'yan siyasa, a matsayinmu na waɗanda muke tunanin ya kamata Najeriya ta dawo kan tafarki na gaskiya.
To amma wasu suna ganin cewar ba sai wasu jam'iyyun sun yi bari sannan irin jam'iyyunku waɗanda suke ci gaba da tafiyar da al'amura a ƙasa suke iya samun mutane su shigo cikinsu ba. Shigowar su irin Malam Nasir El Rufa'i ba zai iya zama wa jam'iyyar SDP alkhairi a Najeriya don ku yi ƙoƙarin ceto ko kuma ci gaba da gudanar da manufofin da kuke buƙata ba?
To a matsayinsa nawa? A matsayinsa na gwamna na Kaduna? Ita Kaduna yanzu a zaman lafiya take a zaune? Bare ya ce a shigo sa zai zama alheri a cikin ita wannan jam'iyyar. Magana ce ta yanzu su suna shigowa, mu kuma wannan muna da kayan mu fice ma daga cikin jam'iyyar. Kuma ba ni kadai ba, muna da yawan gaske waɗanda za mu fita daga cikin wannan jam'iyyar, za mu koma gidaje, za mu koma gidan mu na da, za mu koma jam'iyyar APC. Saboda tsarin da ake kai, El Rufai ɗin nan dai yana ɗaya daga cikin wanda ya amfani jam'iyyar APC, amfana kuma na gaske. A lokacin da aka zo ake cewa ake ba da sunaye ga majalisa na tantancewa na ministoci, ai da ya san cewa ba akan daidai ake ba, sai ce a baya so kara kai sunansa. Amma an kai sunansa, wanda ana ka sami takaddama, wanda wannan fashin ne ya fusatar da shi, ya ce ya fice bar jam'iyyar. To shin 'yan jam'iyya da suke ta bin jam'iyyar ba wani mukami a hannunsu, su kuma su yaya? Shi da kwanan ya bar gwamna shekara 8.
Wani abu da za a kalla shi ne, ya bayyana cewar akwai wasu jigajigai na jam'iyyu daban-daban da ake da su a Najeriya sun shirya naɗe kayansu domin koma ita jam'iyyar SDP ɗin nan. Ba za a iya cewa kun yi riga malam masallaci ko kuma kun yi gajen haƙuri ba kuka yi ƙoƙarin ɗaukar matakin ficewa da kuma koma cikin jam'iyyar APC?
Ni dai ina siyasa kusan shekara 40 nake siyasa, kuma nake riƙe da mukami tun daga ƙananan hukumomi, tun na yi shugaban karamar hukuma a jihar Kano na Nasarawa, har na zo na riƙe kwamishina, na zo na yi ma'ajin jam'iyya na ƙasa, na yi abubuwa. Ƙarshen lokacin da na bar jam'iyyar APC, ina daga cikin kwamiti ne na mutum bakwai da muka tantance 'yan takarkaru na shugaban ƙasa, kuma lokacin nan na riƙe da shugaban Upper Benue River Basin Development, ni ne shugabanta. To don haka maganar da ake a nan shine wai a ce a yi an yi gangami a zo don a yi a haɗu a cikin jam'iyyar SDP, duk wanda ke wannan tunanin to akwai kuskure, saboda ita kanta jam'iyyar ta SDP, to na yi takara a cikinta, na ga irin rukon da shugabannin suka yi mana.
To suna ganin cewar ita kanta jam'iyyar SDP ma fa da akwai hannun shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, sakamakon ana gani yana da kusanci da jam'iyyar SDP, tunda a baya an ga yadda ita kanta jam'iyyar a kanta ya samu nasara yayi sanata. Ya wannan zargi da al'umma suke yi cewar ita kanta SDP din da akwai hannun shugaban ƙasa a ciki?
Ah, ni ma kai na da muke magana da kai, ai a ƙarƙashin jam'iyyar SDP na yi shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda alhamdulillah a lokacin shugabanci na marigayi Moshood Abiola da ya ci Kano, local government ya ta daga cikin local government da ta kawo ƙuri'ar da ya bashi nasara. Da aka gani na ɗan SDP ne tun wannan lokacin, kuma da na zo na bar APC, aka gama shiga wata jam'iyya, ban je ko ina ba, SDP na koma tun da ina tunanin nan da gidana. To don haka yau za mu fita da ni da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na SDP, Injiniya Yusuf Buhari, wanda shi ma da muka zo da muka tattauna da shi, shi ma ya ga haka din, domin shi ma ya ɗanɗana ya san wahalhalun da aka yi, kuma ba wa a jihar Kano kaɗai ba, jihohi da yawan gaske za su fice cikin jam'iyyar SDP insha Allah rabi, za kuma za ga sun koma cikin jam'iyyar APC.
Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa kenan, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a inuwar jam'iyyar SDP. Sai dai kuma tambayar da wasu 'yan Najeriya ke yi shine, menene ya bambanta wannan haɗakar da ake ƙoƙarin yi a jam'iyyar SDP da kuma tsohuwar haɗakar da aka yi wajen kafa jam'iyyar APC maja? Anya kuwa ba za a yi abin nan na baba na ɗaka gemu na waje za a yi wa talakan Najeriya ba? Comrade Ishaq Gandun Albasa guda ne cikin masu fashin baki kan harkokin siyasa da al'amuran yau da kullum, ya yi mana ƙarin haske.
Wannan yunƙuri na haɗaka, kafin ka je ga nasararsa, ya kamata ka fara sanin irin ƙalubalen da yake tattare da shi.
Ga su kansu talakawan da irin kallon da za a yi masa kafin ma ya je da nasara. Idan za ka iya tunawa, ai kusan za ka iya cewa duk waɗanda suke cikin wannan gamayyar, ko kuma mafi rinjayen waɗanda suke ƙoƙarin yin wannan haɗaka, za ka ga kusan a baya su ne suka kawo wannan haɗaka ta APC daga farko kenan. Bayan an yi wannan haɗakar kuma talaka ya samu kansa a cikin ƙangi wanda za ka iya cewa bai taɓa samun kansa a ciki ba, kuma duk ya samu kansa ne sakamakon haɗakar da su waɗannan da suke fita daga ciki suke so su ƙara tada wata haɗaka. Dole talaka ya tambaya ya ji, shin wannan haɗakar da za a fita, waccan haɗakar da aka yi ta baya ta gaza samar da abin da su waɗanda suka yi haɗakar suke so su yi ne, suke so su fita su samar da wata haɗaka, ko kuma a'a, daman haɗaka ce aka yi ba tare da wata manufa ko tsarin fitar da talakan Najeriya ko jiyar da shi daɗi ba, an yi ta ne kawai haɗaka ta biyan buƙata, yanzu buƙata bata biya ba kuma ake so a ƙara fita a ƙara fitar da wata haɗakar wadda wala Allah za ka tambayi kanka cewa biyan buƙata ce ta sa aka fitar da ita ko kuma me. Sannan abu na gaba za ka tambaya ka ji, shin menene ya bambanta waccan haɗakar da wannan haɗakar da ake so a yi? Wasu manufofi ne sababbi aka fito da su wanda ake kallon talakan buƙatar talaka ta biya, ko kuma a'a, manufofi ne sababbi wanda su kansu waɗanda suka yi haɗakar suke so buƙatar su ta biya idan a wancan karan buƙatar su bata biya ba? Sannan abu na gaba sai ka tambayi kanka ko kuma ka tambayi su kansu waɗanda suke da ƙoƙarin yin wannan haɗakar, idan an yi haɗakar ko kafin a yi haɗakar, me yasa a baya ba a yi haɗakar da za a saita ita waccan ko jagorancin da yake jan ragamar waccan haɗakar don ajiyar da talakan da ake mulka daɗi ba? Maimakon a yi haɗaka a waccan a samu saiti a saita waccan haɗakar, aka ga a ga tsarin da ake so a tafi a kai, a'a, sai aka canja aka ce to ba za a yi waccan haɗaka ba, ko kuma bari a zo a yi sabuwar haɗaka. Kaga duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke buƙatar talaka ya san menene ya sa waccan haɗakar ba ta yi tasiri yanzu kuma ake so a yi sabuwar haɗaka. Sannan abu na ƙarshe, idan ka kalla za ga in har wannan haɗakar za ta yi nasara, to cikin biyu ɗaya, sai dai gwamnatin da take mulki a yanzu ba ta iya canja salon da take mulkar talakawan Najeriya ba. Idan ta canja salon da take mulkar talakawan Najeriya, ta fito masa da tsare-tsaren da zai samu canji, da wahala wannan haɗakar ta iya nasara. Idan kuma wannan gwamnatin da take mulki ta ci gaba da wannan salon da take mulki a kai, talaka yana ɗanɗana kuɗarsa, to abin nan da ake cewa wanda ruwa ya ci idan ka bashi takobi sai ya kama, to zai iya ɗaukan wannan sabuwar haɗakar da za a yi a rashin uwa akan uwar ɗaki. Sannan idan kuma wannan haɗakar ta yi nasara, kamar tambayar da kai, wala Allah idan ta fito da sababbin tsare-tsare, za a samu competition na cewa bari a nuna wa talaka cewa eh, wannan gwamnatin da take mulki ga kurakuran da ta ita kuma wannan ta fito da sabon tsare-tsare na ganin cewa to bari ta fitar da talaka ko ta rage wa talaka raɗaɗin da yake ciki, sai ta fito da wani sabon tsare-tsare don ta ƙara samun dama ta ci gaba da mulki idan ta samu nasara. Manufofi da tsare-tsare da za ta yi wanda zai daidai da fitar da talaka daga cikin ƙangin da yake ciki shine jin daɗin da talaka zai samu, amma in dai babu, to za a koma gidan jiya ne.
Kwamarar Isa Gandun Albasa kenan, ɗan gwagwarmaya a wannan ƙasa. Wannan na zuwa ne a gabar da wasu ahalin siyasa a Najeriya, musamman matasa, ke kalubalantar ɗan gidan shugaban ƙasa Seyi Tinubu biyo bayan zagayen jihohin arewacin Najeriya da yake yi, musamman a wannan watan azumin Ramadana. Ziyarar dai wasu na alakanta ta da sharewa mahaifinsa hanyar shekarar 2027 don sake samun ƙuri'un 'yan Najeriya wanda ake ganin akwai sake a ciki. Ziyarar tasa dai na zuwa da rabon kayan abinci baya ga shirya shan ruwa, musamman ga masu bin addinin Islama, inda wasu ke ganin tsabar da ake watsa wa 'yan Najeriya, musamman ahalin arewacin Najeriya wanda talauci ya musu katutu, abin takaici ne, kamar yadda Comrade Adnan Muktar, Tsohon ɗan takarar majalisar jiha a yankin ƙaramar hukumar Nasarawan jihar Kano, ya mayar da martani.
Wannan yawon da Seyi Tinubu yake yi a arewa na tallata mahaifinsa, ni a nawa ganin ba ma tallata mahaifinsa yake ba, rashin tallata shi yake. Wannan ba ƙaramin matsala zai kawo mahaifinsa ba, wanda muke ce ma a turanci yana demarketing din mahaifinsa. Saboda idan ka kalli cewa yunwar da ake ciki a arewa, har shi Seyi ya zo arewa yake raba ma mutanen mu abinci kamar almajirai, wato reni ne wanda ba a taɓa shiga. Ni dai a tasowa ta da na fara siyasa a 2011 zuwa yanzu, ban taɓa ganin lokacin da al'ummar ƙasar nan suke shan wahala irin wannan lokacin ba. So wannan abin da ake ciki da Seyi yake raba shinkafa a arewa, ya je Yobe, ya je Kaduna, ya je Katsina, ya zo Kano yana raba mutane shinkafa, ba shine abin da al'ummar arewa suke buƙata ba. Matasan arewa, abin da muke buƙata, muna buƙatar gurare ICT parks muke buƙata, muna buƙatar asibitoci, muna buƙatar makarantu, muna buƙatar inganta harkar ilimi, muna buƙatar a inganta harkar lafiya, muna buƙatar a inganta mana harkokin wasanni. Amma a wannan yanayin da mahaifinsa ya kawo dokar ainihin wato haraji wacce za ta cutar da al'umma arewa, kuma shi ya zo a wannan lokacin yana raba mana abinci, wanda ba haka yake yi a Lagos ba. In ya je Lagos ba haka yake ba, in ya je Oyo ba haka zai yi ba, in ya je Port Harcourt ba haka zai ba. Amma saboda matasanmu na arewa ba su duba irin wannan abun, sai ya zama da cewa ma suna ainihin wato girmama shi, sun ɗauke shi kamar wani mutum wanda ainihin wato shine zai yi musu arziki ba Allah ba. Sannan idan ka duba abin da ainihin wato yake faruwa na ayyan da Seyi Tinubu din yake zuwa fadojin sarakunan mu, babu girmamawa. Ka duba yadda ya miƙa wa Sarkin Zazzau hannu, ka duba yadda ya je masarautar Damaturu, yadda ya zauna a kusa da kujerar sarki, ba girmamawa, babu da'a, babu risinawa. Kawai abin da ba zai taɓa yi wa Alaafin of Oyo ba, abin da ba zai taɓa yi wa Oba of Lagos ba, abin da ba zai taɓa yi wa Oni of Ife ba, kuma mun tsaya mu muna kallon sa matasa. Saboda kan a matsayina na matashi wanda ya takara sau biyu kuma na san ciwon matasa, ina ganin cewa wannan abu da yake yi abu ne wanda ya kamata matasan mu su shiga taitayin su, matasan mu su gano cewa Seyin nan faɗan shugaban ƙasa ne. 'Ya'yan Obama ba sa yin tallan uban haka, 'ya'yan Trump ba sa yin wannan yawon. Yanzu lokacin yin gwamnati ne, shekara 2 ga zaɓe kenan to 2027 election. Wannan ba lokaci ba ne na ainihin wato yin campaign na siyasa. Yanzu ne lokaci na ainihin wato yin shugabanci, lokaci ne na yin mulki, a ba al'umma ainihin wato roman dimokuraɗiyya. Amma abin da Seyi yake yi a yanzu, wanda ba shi ba mai mukami ba, shi ba mai komai ba, wannan koma baya ne ga dimokuraɗiyya a Najeriya. Wannan shi yake nuna maka cewa a Afirka muna da saura. Ainihin wato a lokaci ne da ya kamata a ce shi yana ce yana harkar kasuwancinsa, yana harkar al'amuransa, ya ban mulki wanda mahaifinsa ya mulki da waɗanda mahaifinsa ya ɗauka su taya sa gudanar da mulki, su ya kamata ya bari. Amma dai abin da yake faruwa a yanzu, abin da shi yake arewa, cin mutuncin al'umma arewa ne. Abin da ya kamata al'umma arewa, matasan arewa, mu taka masa birki ne. Ba za mu yarda da irin wannan tsarin.
Baka ganin cewar dan hasafi dan ya zo arewacin Najeriya ya yi wa al'umma hasafi ba wani abu ne, tunda misali matashi ne, kuma yana ganin cewar lokaci ne da ya kamata ya haɗa kan matasan Najeriya guri guda, tunda an ga a baya ya yi a yankin kudancin Najeriya, yanzu kuma ya waiwayo yankin arewacin Najeriya yana yin irin wannan tuwa da ya yi?
To Malam Aliyu, wani irin hasafi? Hasafin mai hasafin da za a baka abincin da zaka ci a rana ɗaya, yau da gobe shikenan ya ƙare. Ai Alhaji Aliyu, magana ake ta human development. Me za ka yi wa mutum ya ɗaure a kai, 'ya'yansa su mora, jikokinsa su mora, ba abin da zai zama na ɗan awanni ba ne na kwana ɗaya, kwana biyu. Kuma maganar da kake na haɗa kan mutanen matasan kudu da yake, me yake me a kudu, su waye haɗa kansu bayan matasan ƙasan ma gaba ɗaya kansa a rarrabe yake? Ka je Twitter ka gani, ka ga yadda matasan suke ainihin wato fafaɗa ma junansu magana. Ni ana wa tunanin babu abin da yake yi. Wannan aiki ne ma in ma zai yi a gwamnatance, ya bawa ministan matasa Ayodele Olawande ya yi. To amma shi kansa ministan matasan Ayodele Olawande din ya zama dan amshin shata, kullum yana bayan Seyi ɗin, sai yayi Seyi ɗin ma yayi magana yake yin magana. Babu wani girmama, ba wani protocol. Alhaji minista ya zama kawai dan kayi nayi.
Comrade Adnan Muktar kenan, dan gwagwarmaya a nan Kano. Duk da wannan suka da jam'iyyar APC ke sha, gefe guda wasu na ganin haɗin kan APC shine abin da suka sanya a gaba don tabbatar da samun nasara a kaka mai zuwa. Comrade Adamu Abdullahi Karkasara ya zo da waɗannan kalamai.
Alhamdulillah, a madadin shugabannin ƙungiyar APC Amalgamated Group Forum na jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin Magaji Bagwai, wannan ƙungiya tana amfani da wannan dama domin gayyatar al'ummar jihar Kano, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC waɗanda suke da burin ci gaban jam'iyyar APC. Wannan ƙungiya za a ƙaddamar da ita a ranar Asabar mai zuwa, wanda ƙungiya ce ta haɗa haɗakar mutanen Kano wanda suka haɗa da 'yan kasuwa, manoma, masu ƙira, masu kanikawa, wato wanzamai, Da dai difference angle na mutanen Kano, wanda muka kirkire ta domin haɓaka tafiyar jam'iyyar APC a ƙasa da Kano baki ɗaya. Kuma wannan ƙungiya ta APC Amalgamated Group Forum ƙungiya ce wadda muke sa rai za ta yi aiki tukuru wajen ganin cewa jam'iyyar APC ta ci nasara a ƙasa da jihar Kano baki ɗaya. Za mu ƙaddamar da wannan ƙungiya a ranar Asabar mai zuwa can ka buga in ka gangara za ka tafi hanyar Northwest, wato akwai junction na farko, Sarari Event Center. Ƙarfe 10 na safe za a ƙaddamar da wannan ƙungiya idan Allah ya kai mu da shugabanninta. Kuma muna kiran dukkanin coordinator mu na ƙaramar hukuma, 44 local government, da coordinator da sakatare da ma'aji da PRO da youth leader da woman leader, muna gayyata su lalle su halarci wannan taro domin a ƙaddamar da shugabannin nan da su. Daga baya kuma za mu kewaya 44 local government mu ga mun ƙaddamar da shugabancin ƙananan hukumomi. Daga nan za mu ɗiga ɗan ba wajen bin ƙananan hukumomi wajen aiwatar da ayyukan alkhairi ƙarƙashin wannan katafariyar ƙungiya tamu mai albarka ta APC Amalgamated Group Forum reshen jihar Kano.
Comrade Adamu Abdullahi Karkasara kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC jihar Kano, wanda da kalamansa muka zo ga ƙarshen shirin na wannan rana. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya. Allah ya ba mu albarkar wannan wata da muke ciki. Daga nan Hikima Rediyo, gatan al'umma.